الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da haɗuwa a yau wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, inda kuma shine yammaci na 12 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen suratul Ma'un dangane da abin da ya shafi fassara, amma dangane da abin da ya shafi jan baki Malam Sa'id ya riga ya fara jan baki gaba ɗaya, don haka abin da zan yi yau takaitaccen bayani ne game da surorin da suka rage mana. Suratul Ma'un, wato a suratul Al-Kawthar, inna a'tainaka al-Kawthar. Ubangiji ta'ala ya ce inna a'tainaka al-Kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ita ce sura ta 108 a cikin jerin surorin Alƙur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take Makkiya, tana kunshe da ayoyi guda uku kaɗai. Allah ce inna a'tainaka al-kautsar, lallai mu mun baka abin da ake kira al-kautsar. Fa salli li rabbika, don haka kayi sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi, imma dan hadaya, imma dan fidiya, imma dan layya. Inna shani'aka huwa al-abtar, lalle mai nuna na maka ko makiyinka huwa al-abtar, shine mai yankakken baya. Lafazin inna a'tainaka al-kautsar da kuma inna shani'aka huwa al-abtar, dukkanin jumloli ne guda biyu, ko sai an yi tawkidin ta da inna. Kafin a sa inna da sai kawai a ce a'tainaka al-kautsar ko nahnu a'tainaka al-kautsar. Shani'uka huwa al-abtar ba tare da inna ba kenan, ba amma sai aka yi tawkidin su da inna. A ka'ida suka ce dukkan jumla ismiya idan an yi tawkidin ta da inna, ƙarfin ta ta fuskar ma'ana yana kusa da jumla wadda aka buɗe ta da rantsuwa. Ina fatan kun fahimta. Al-khabar idza dakhalathu inna qaraba al-khasama, wato duk lokacin da aka samu jumla khabariya kuma inna ta shiga cikin ta, to ta kusanta ta kamar jumla ce mai kama da rantsuwa. Ina fata an fahimta. Lafazin al-kautsar, hadisi ya tabbata daga Abdullah dan Abbas cikin Sahih Bukhari, ya fassara al-kautsar da cewa shine al-khairul kathir, wato alkhairu mai tarin yawa. Amma wani hadisin daban ba daga Abdullah dan Abbas ba, daga Anas dan Malik da ke cikin Sahih Muslim, ya ce baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zata yawmin baina azhuri. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tsakanin mu, iz aghfa izfa'atan, sai yayi gingidi, dan ƙaramin gingidi bai ɗauki lokaci mai tsawo ba. Thumma rafa'a ra'sahu mubtasiman, sai manzon Allah ya daga kansa yana murmushi. Fa kunna, sai muka ce da shi, ma adhakaka ya rasulullah, menene yasa ka dariya ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce unzilat alayya anifan suratun, ya ce ɗazu ɗazun nan an saukar min da wata sura. Fa qara'a, sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Haka wannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Wato wannan ya zama ɗaya daga cikin dalilai da ke nuna lalle bismillah mabuɗi ce ga kowace sura cikin surorin Alƙur'ani in ban da suratul Tauba. Ina fata an fahimta. Bismillah mabuɗi ce da ake buɗe kowace sura da ita Cikin surorin Alqur'ani 114 ɗin nan in ban da suratul Tauba. Yayin da duk mutum zai karanta kowace sura cikin Alqur'ani cikin sallah ko wajen sallah, matuƙar zai faro karatun daga farkon sura, to wajibi ne sai ya zo da basmala ko ta in suratul Tauba. Ba bambanci tsakanin karatun sallah ko karatu a wajen sallah, ba bambanci tsakanin karatun bayyane ko karatun sirrance. Ina fatan kun fahimta. Tunda yake fa qara'a Bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bayan ya zo nan sun makala, sannan sai manzon Allah ce atadruna mal kawthar? Kun san me ake kira da al-kawthar da kuka ji an mutunta cikin wannan sura da na karanta muku yanzu? Fa qulna, Anas bin Malik ya ce sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon sa ne suka fi sani, mu kan ba mu san menene al-kawthar ba. Qala, sai manzon Allah ce fa innahu nahrun wa adani rabbi azza wa jalla, wani kogi ne wanda Ubangiji na yi min alkawalin sa, alaihi khairun kathir, akwai alkhairai masu ɗimbin yawa tattare da shi. Huwa haudun taridu alaihi ummati yawm al-qiyamah, wani tafki ne wanda al'umma ta za su gangara masa don su sha ruwan da ke ciki a ranar tashin kiyama. Aniyatuhu adadun nujum, adadin kokon da ke wajen da za a ɗebi ruwan a sha adadin taurarin da ke sama. Fa yukhtalaju al-abdu minhum, yayin da duk al'ummar manzon Allah suka gangaro don su je su sha, kowa na ƙoƙarin ɗaukan kofi ko kokon da zai ɗebo ya sha. Fa yukhtalaju al-abdu minhum, kawai sai a dakatar da waɗansu daga cikin mutane, a dakatar da waɗansu daga cikin bayi, a ce ku ban da ku. Fa aqulu, manzon Allah ce sai in ce rabbi innahu min ummati, wa ana kan ayyana cikin al'ummata. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da ni ma tadri ma ahdatha ba'da, ai ko baka san me al'ummar ka suka kirkiro bayan baka nan ba, wannan yana cikin wanda suka yi bid'a, dan haka bai tantance shi ba. Ina fata kun fahimta. Wato kun ga alkautsar ake tafki ne wanda aka warewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake da wannan sifa da wannan hadisi da ke cikin sahih Muslim ya tabbatar. A wani hadisin daban da ke cikin sahih Bukhari, manzon Allah ya nuna faɗinsa wato zai kai tsawon tafiyar wata guda, kuma ruwan da ke ciki abyadu min al-laban, har ya fi madara zama fari, wa rihuhu atyadu min al-misk, kuma wato kanshinsa ya fi kanshin turare. Wa kizanuhu ka nujumi samai, idan an ce kizan abin da ake kwalfan ruwa da shi, abin da ake ɗebo ruwa da shi, sawa'un guga ne, sawa'un motsa ce, sawa'un koko ne, ko ture, shi ne kizanu. An gane ko? Wato yawan kofunan da ke wajen kenan. Sai manzo Allah ce man shariba minha fala yazma'u abada, dukkan wanda ya sha daga cikin wannan tafki babu shi babu cikin ruwa har abadan abada. To Allah sa mu cikin waɗanda za su sha a cikin. Da haka dai a taƙaice waɗannan hadisai su ne hadisai mafiya fitowa, duk abin da ba su ba cikin hadisai zai shiga cikin ma'anarsu ne, waɗanda suke nuna alkautar tafki ne ke ɗantacce wanda aka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suna yin saɓani, shin sauran musulmai da ke cikin al'ummomin baya kamar musulman lokacin Annabi Ibrahim da na lokacin Annabi Salihu da na lokacin Annabi Nuhu za su sha daga ruwan alkausara ko kuma sai musulmai ɗan al'ummar manzon Allah kaɗai? Zance mafi inganci musulman al'ummar manzon Allah ne kaɗai za su sha. Ina fata an fahimta. Dan manzon Allah ya nasanta haka, yake taridu alaihi ummati yawmal qiyamah, al'umma ta ce za su gangara su sha wannan ruwan a ranar tashin kiyama. To kaga wannan akwai girmamawa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma darajantawa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji ce inna a'tainaka al-kawthar fa salli li rabbika wanhar, salli li rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi. Wato dan shi raƙumi soke shi ake ba kwantar da shi ake a yanka ba. Ana maganar soke raƙumi lokacin wato ainihin layya, soke raƙumi lokacin hadaya, wato ga wanda ya je aikin haji na kirani ko kuma aikin haji na tamattu. Ina fata an fahimta. Manzo Allah kuma ya ji wannan umarni sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi zuwa aikin hajin da yake shi kadai a madadinsa da iyalan gidansa ya yanka raƙumi 100 ya gabatar a matsayin hadaya. Wani attajiri ne a garin ko ya taɓa zuwa aikin hajji ya yanka ko da rago biyu? Amma manzo Allah raƙumi 100 70 duk da hannunsa ya yanka, sauran kuma ya bar wa sahabbai suka ƙarasa masa sallallahu alaihi wasallam.
Yasa aka ce ya fi kowa kyauta. A tarihi ya kuma ganin yanka raƙumi 100 gaba ɗaya lokaci guda. A hada ya ya bayar in banda manzon Allah ba. An gane ku? Shine fa salli li rabbika wanhar. Waɗansu malamai sun fassara fa salli wato sallar layya din kenan. Salli li rabbika, kai sallar layya domin girmama Ubangijinka da bauta gare shi, wanhar sannan kuma kai yanka dabba ta layya. Sallar idin layya sannan kuma yanka dabba ta layya. A taƙaice dai ana ɗaukan ayar a matsayin umumi. Lafazin sallah ya shafi kowace sallah, lafazin yanka ya shafi dukkan yanka halattacce ko kuma wanda yake na sunna, yanka na sunna ko kuma wanda yake na wajibi, duk ya shafi wannan gaba ɗaya. Fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Wani hadisin daban ya tabbata cikin sahih Muslim. Ka'ab ibn al-Ashraf ya zo wurin kafiran Makka, sai suke tambayar sa, ga wani mutum ya fito daga cikin mu yayi tawaye, yayi da awarki annabi ne, ko Yahudawa ko ne masana littafi, shin akwai waɗansu alamu a cikin littafin ku da ke nuna wannan mutumin annabi ne? Ina fata kun fahimta. Sai Ka'ab ibn al-Ashraf yake ko alama, babu wata alama da muke da ita da yake nuna cewa wannan mutumin yana da gaskiya ko ma annabi ne. Ko kun ma sun ki gaskiya din, ku ne mutanen kirki, in an kwatanta da shi kun fi kirki. Ina fata an fahimta. Sai Ubangiji ya saukar da alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat tagut wa yaquluna lil ladzina kafaru haula'i ahda min allazina amanu sabila. An gane ko? Ulaika allazina la'anahum Allah wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Ayoyin nan guda biyu. Cewa dubo dan su waɗanda aka ba su littafi da gangan sun yi imani da ke dan sun kafirce ma Allah ta'ala, sun yi da tagutu, har ma suna cewa kafirai haula'i ahda min allazina amanu sabila. Wai kafirai din hanyar da suke kai ta kafirci da bijire ma Allah ta fi zama mafi shiriya da kimtsuwa sama da hanyar da annabi da mummune suke kai. Ina fata an fahimta. Daga nan gurin kuma sai aka sake saukar da inna shani aka huwal aftar. Ina fata an fahimta. Wato abin da inna shani aka huwal aftar ke nuna wa lalle mai muna na maka shine mai yankakken baya. To me yasa mai muna na maka shine mai yankakken baya? Wato ta zama martani ayar da shi Ka'ab ibn al-Ashraf, kuma sannan ayar ta zama martani nan take wato ainihin ga su kafiran Makka. Domin Ka'ab ibn al-Ashraf yana ƙoƙarin ya kusa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka nemi ya bayyana gaskiyarsa, me ya sani game da shi. Su kuma kafiran Makka siffar da suka ba suka ce al-muntabir. Idan an ce al-muntabir, wato suna nufin mutumin da yake mai yankakken baya, ma'ana ba ya da ɗa namiji wanda ko da annabin ya mutu ɗan zai gaji shi, zai mutu a huta da shi. To sai Allah ya ce to ba kai ne mai yankakken baya ba, inna shani aka huwa al-abtar. Mai mun na maka shine mai yankakken baya, ma'ana su kafiran maka su ne waɗanda ba su da albarka. Kai kam za ka samu masu maka shaida tun daga lokacin rayuwarka har zuwa ranar tashin kiyama. Ina fata mun fahimta. To a cikin abin da yake inna a'tayna kal kautsar